Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Jaruman kudancin Najeriya su ma sun fara kiraye-kiraye ga gwamnatin Kano kan ta saki darakta Sunusi Oscar. Biyo bayan kama darakta Sunusi Oscar, ana ci gaba da kiraye-kiraye ga gwamnati kan ta saki Sunusin. Wasu cikin salama, wasu kuwa har ta kai su ga nuna ɓacin ransu. Jarumai irinsu na Baraska da Adam Zango har da wasu daga cikin mabiyansa kam tuni suka bayyana ficewarsu daga masana'antar ta Kannywood. Inda Musbahu Ahmad shi kuwa ya sha alwashin muddin Afakallahu ya ɗaure shi, shi ma sai ya ɗaure shi. Shi kuwa Sani Danja da Abba Almustapha da sauransu kira suka yi ga hukumar da ta bi hanyar maslaha ta saki Sunusin. Sai dai wasu daga cikin jaruman kudancin ƙasar nan su ma sun shiga sahun kiraye-kiraye ga gwamnatin Kano kan wannan batu. Wanda wannan za mu iya cewa shine karo na farko da 'yan kuɗin suka nuna ɓacin ransu kan wani abin alhini da ya faru da takwarar masana'antar tasu da ke nan arewa. Jaruma Kate Henshaw ta yi wani dogon rubutu a shafinta inda ta wallafa hoton Oscar ga abin da ta rubuta. Wannan shine Sunusi Oscar, daraktan fina-finan Hausa, wanda hukumar tace fina-finai ƙarƙashin jagorancin Ismaila Afakallah ta kama, ta kai shi kotu. Alƙali ya hana belinsa, aka wuce da shi kai tsaye prison. Laifinsa shine watan da ya gabata ya saki bidiyon waƙa a YouTube ba tare da izini ba. Shin ana buƙatar hukuma a nan? Sannan shekaru 4 da suka gabata ya saki bidiyon waƙar Hausa a kasuwa ba tare da certificate daga hukumar ba. Sunusi ya bayyana cewa umarni kawai ya ba da, ba shine jarumin da ya hau waƙar ko ya ɗau nauyi ko ya yi kasuwanci da dillancin waƙoƙin da ake magana ba. Labari ya ishe ni cewa ƙin nuna goyon bayansa ga gwamnatin Ganduje ne ya sa aka yi masa haka. Wannan ba daidai ba ne kwata-kwata, bai kamata ba. Rashin adalci ga mutum ɗaya tamkar rashin adalci ne ga kowa. Bayan Kate Henshaw, shugaban ƙungiyar jarumai ta ƙasa shi ma ya tofa albarkacin bakinsa ga abin da ya ce.
My name is Emeka Rollas. I'm national president of the Actors Guild of Nigeria.
Sunana Emeka Rollas, shugaban ƙungiyar jarumai ta ƙasa gaba ɗaya, Najeriya. Labari ya ishe ni cewa hukumar tace fina-finai ta Kano ta kama wani darakta a Kano mai suna Sunusi Oscar. An kai shi kotu kuma an hana belinsa. Dalili saboda ya saki bidiyo a YouTube ba tare da izini daga hukumar ba.
And I want to ask, is that how draconic Nigerian law can be?
Ina so in yi tambaya, shin haka shari'a a Najeriya ta taɓarɓare? Mu yi duba zuwa ga tsarin shari'a, duk da dai cewa ni ba lauya ba ne, ba na ganin sakin bidiyo yana cikin gagaruman laifukan da har za su sa a hana mutum damar da ƙasa ta bashi na karɓar belinsa.
Being granted bail. In this country, Nigeria, we have seen people who has
A ƙasar nan mun ga mutanen da suka yi wadaƙa da dukiyoyin ƙasa miliyoyi gagar ƙirgi, amma an ba da belinsu.
And they are still on bail on certain matters just till the case. A movie director
Daraktan fim baya sakin fim, baya sayar da fim, baya raba shi. Saboda haka ban san a ina suka samu dalilin da suka dogara da shi suka kama Sunusi Oscar ba.
They have this theory that made them take Sanusi and Oscar. What I'm appealing
Abin da nake kira ga gwamnatin Kano shine dan Allah ta saki Sunusi Oscar cikin gaggawa, kar ta kai mu ga zanga-zanga akan wannan lamarin.
Immediately. Don't let us take to the streets to protest over this matter. Because if artists
Dan in har ta kai jarumai ga sun yi zanga-zanga, hakan na nuni da cewa kuna kashe al'adar Kano, kuna karya tattalin arzikin Kano, kuna kashe kasuwancin Kano. Sai dai kuma in gwamnatin Kano ba ta buƙatar 'yan fim a jihar ta ne gaba ɗaya.
At all. Kano State have produced some of the very big Kannywood stars today.
Jihar Kano ta samar da shahararrun jaruman Kano da suka shahara har a wajen ƙasar. Na tabbata waɗannan da suke da alhakin yi wa darakta Sunusi maƙarƙashiya, in aka fito da su kasuwar duniya ba wanda zai san ko su ɗin su waye, in ban da an gani a rubuce.
Know who they are, apart from their portfolios.
Amma waɗannan jarumai ne daga Kano da suka taka rawa wajen haɓaka tattalin arzikin jihar. Don Allah a saki Oscar cikin gaggawa.
Release Sanusi Oscar now.
Kazalika wani jarumi mai suna Steve Ajebo shi ma ya magantu ga abin da ya ce.
My name is Steve Ebo. I'm a Nollywood actor. Well, let me tell you guys something. I've just been
Sunana Steve Ebobi, jarumin Nollywood. Yanzu nake jin wani abu. An gayyace ni aiki a Kano. Na shigo Kano kuma sai na ga ana kama 'yan fim. Har na ji an kama wani darakta Sunusi Oscar, har an kai shi prison. Prison fa, dan kawai ya ba da umarni? Kuma kuna buƙatar na yi fim a Kano? Allah kiyaye, ba zan yi ba.
God forbid I will not. Now, I want to tell the Kano State government, if you don't want actors or artists
Abin da nake so in shaida wa gwamnatin Kano shine, idan ba kwa son jarumai ko 'yan fim a jihar ku, dan Allah ku gaya min su tafi cikin salama. Me yasa za ku dinga kama su? Hukumar tace fina-finai, me yasa za ku dinga kamawa da ɗaure jarumai? Darakta dan kawai ya ba da umarni? Lala lala, ba a haka ko ina. Dan Allah ku saki Sunusi Oscar, ku saki kowane ɗan fim da kuka riƙe, ku saki masu shirya fina-finai don su ba da kyakkyawan labarin jihar Kano.
Beautiful story of Kano.
Wannan kenan. Muna fata Allah ya sa masu alhakin abin za su ji wannan kiraye-kiraye, su saki wannan bawan Allah domin maslaha al'umma, samun zaman lafiya mai ɗorewa a masana'antar baki ɗaya. Danna subscribe don samun labaran Kano da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.